Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo bayanai akan wasu muhimman saiwoyi guda huɗu waɗanda suke da ƙarfin tasiri wajen magance matsalar sanyi. Sanyi dai sanyi ciwo ne mai matsaloli da yawa, wanda kuma mafi yawan mutane matsalolin da suke fama da shi yana da alaƙa ta kusa da sanyi, domin an yi ittifaƙi a cikin cututtuka kala 100, kashi 70 daga ciki ba sa rasa nasaba da sanyi. Wannan ne dalilin da ya sa sanyi yana da wahalar magani. Wasu za ka ji sun ce duk wani magani na sanyi an faɗa musu sun yi amfani da shi bai magance matsalarsu ba. Idan ka ga irin haka tana faruwa, ta iya yiwuwa maganin da aka faɗa ma ba zai ma maganin wannan matsalar taka ba, domin shi sanyi yana da abubuwa da yawa da yake haddasawa a jikin mutum, wanda lokaci ba zai bar mu mu yi bayanin su gabaki ɗaya ba. Sai dai idan kuna biye da mu a cikin waɗannan shirye-shirye namu, za ku yi ta jin muna bayanai akan irin cututtuka da illoli wanda sanyi yake haddasawa a jikin mutum tare da ma magungunan su in Allah ya so ya yarda. Wannan magunguna da zan yi bayani a kansu wasu saiwoyi ne guda huɗu waɗanda da yawa daga cikinku sun sassan wasu daga ciki, tunda muna yawan bayani akan ire-iren waɗannan saiwoyi, sai dai ba mu taɓa yin bayanin maganin da ya haɗe waɗannan saiwoyi gabaki ɗaya guda huɗu a cikin magani ɗaya ba. Mun yi bincikenmu ta ɓangaren kiwon lafiya, mun gano cewa idan sanyi ya daɗe a jikin mutum yana da wahalar magani, amma idan aka haɗe waɗannan magunguna guda huɗu a cikin ɗaya, ma'ana huɗu a ɗaya, to in Allah ya yarda za a iya samun sauƙi a rabu da wannan matsala ta sanyi. Shi dai matsalar sanyi, idan aka ce sanyi, duk wanda yake da sanyi kawai ya san sanyi yake da shi. Don haka ina ganin ba buƙatar sai mun zo mun ƙara yin wasu bayanai akan ya sanyi yake, ya yake kawo mutane da alamominsa, tunda mun yi wa'innan da yawa a baya. Sabida haka wanda yake fama da matsalar sanyi, sanyin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ko kuma an yi magani ya ƙi yin tasiri, ko kuma sanyin nan ya daɗe a jikin mutum, hanya mafi sauƙi, saiwoyi ne guda huɗu waɗanda saiwoyin nan gabaki ɗayansu ba su da ɗanɗano, ma'ana babu ɗaci, babu bauri, babu hamami, kai babu wani abu wanda zai iya hana ka sha idan ma ka kasance daga cikin irin mutane masu gudun magani. Kun san akwai mutanen da ba sa jure shan magani, wasu ba sa iya daɗewa suna shan magani, wasu kuma kawai in dai ka gansu sun sha magani to sai dai in a kwance suke, amma kawai ba za su sha magani don kula da lafiya ba. To in ma har ka kasance ɗaya daga cikin irin waɗannan, wannan magani ba zai baka matsala wajen sha ba. Da farko za a nemi saiwar zogale. Saiwar zogale ita ce dai saiwar zogale wanda aka sani, zogale namu wanda ake kwaɗo ana ci ko wanda ake dambu da shi. Saiwarsa ba ta da ɗaci, ba ta da bauri. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Za a samu saiwar rai ɗore. Rai ɗore mun sha yin bayani a kansa da irin magungunan da yake yi a jikin ɗan adam, wanda wasu ɓangarori suke ce masa sanga-sanga, wasu kuma suna kiransa mazamfari, wasu kuma su ce masa rai-rai, duk sunansa ne. Shi ma saiwarsa ba ta da ɗaci kuma ba ta da bauri. Sannan saiwa ta uku shine sanya, wacce ake wa kirari da sanya uwar magunguna. Tana da matuƙar tasiri, ita kaɗai ma magani ce gagara-badau a jikin ɗan adam. Ita ma ba ta da ɗaci, ba ta da bauri. Saiwa ta huɗu shine saiwar buruƙu. Buruƙu dai wanda muka sha yin bayani a kansa, wanda har bidiyo na yi a inda yake, na nuna shi da kamanninsa da yanda za a iya gane shi. Shi ma saiwar buruƙu ba shi da ɗaci kuma ba shi da bauri. Waɗannan su ne saiwoyi guda huɗu waɗanda suke da ɗanɗanon salam, ma'ana babu ɗaci babu bauri. Kowane ɗaya daga cikinsu yana iya maganin sanyi, amma idan aka haɗa su gabaki ɗaya su huɗun, suna iya magance sanyin da ya daɗe a jikin mutum ko kuma ya ƙi jin magani cikin yardar Allah. Za a haɗa waɗannan saiwoyi guda huɗu a waje ɗaya, sai a tafasa. In aka tafasa ruwan, za a iya yin kunu da shi, ma'ana salala kenan. Salalan nan, idan aka ce salala, an san salala ana yin sa ne da garin farar dawa. Garin dawa da shi ne ake salala. Sai a sheƙa shi kamar kunu ana sha. Ana iya sa ‘yar jar kanwa kaɗan a cikin ruwan maganin, amma ba a cikin garin kunun ba. Ana shan wannan kunu ba tare da iyakance lokacin da mutum zai sha ba. Za ka iya sha safe, rana, dare, za ka iya sha iya da safe kaɗai inda safe kake shan kunu, za ka iya sha iya da daddare kaɗai, ya danganta dai ga yanda damuwar ta dame ka. Wannan maganin sanyi ne mai matuƙar tasiri da ƙarfi in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma wato ana iya a riƙa tafasa wannan magani ana shan sa a matsayin ruwa. Mutum ya tafasa shi, a jefa mar ‘yar guntuwar jar kanwa a ciki. Ita amfanin jar kanwa tana ƙarfafa magani, sannan tana hana magani na ruwa lalacewa da wuri. Maganin da zai iya lalacewa a cikin kwana 3 in baka kammala shanye shi ba, in aka sa jar kanwa a ciki zai iya kai kwana 5 ko kwana 6. Wannan shi ne kusan sirrin sa jar kanwa a cikin magani, shi yasa muke yawan cewa a sa jar kanwa a ciki insha Allah. Don haka idan aka tafasa shi, aka sa ‘yar jar kanwa kaɗan, sai a tace, a samu mazubi a zuba, sai a riƙa sha sau biyu a rana. Ma'ana kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. In Allah ya yarda za a samu sauƙi daga matsalolin sanyi da kuma irin cututtukan da sanyi yake haddasawa a jikin mutum. Wannan shi ne taƙaitaccen jawabi na a yau a cikin wannan shiri na saiwoyi huɗu marasa ɗanɗano. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.